Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyina wa habibina wa shafi'ina wa maulana wa qurratu a'yunina Muhammadin Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Amma ba'adu, ya ‘yan uwa, muna muku barka da yau, barka da kasancewa tare da mu a wannan gida mai tarin albarka. A kamar kullum kuma kamar yadda aka sani, insha Allahu a wannan gida mai tarin albarka yadda ake ta fitowa da laƙunƙuna, to a yau ma Allah mai kowa mai komai ya ba mu iko domin fito muku da wani muhimmin sirri, wato wannan sirri ne na mallaka. In ka diba za ka gani sirrin Fatiha ne aka yi shi na mallaka. Wanda duk yake so ya mallaki budurwar shi ko matar da ke so ta mallaki mijinta, amma a bi hanya da ta dace, a ji tsoron Allah, kada a yi shi akan zalunci. To a rubuta wannan sirri kamar yadda aka gan shi, a rubuta a sa sunan wanda ake so a mallaka a ƙasa, sunan ka sama. Sannan idan aka rubuta shi haka kamar yadda aka gani, to insha Allahu sai a je a samo kafi malam, sai a samo garin kafi malam sai a sanya, ko a samo garin bita zaizai, ko a samo garin bita zaizai sai a sanya a cikin wannan rubutu, sai a wanke. Idan aka wanke sai a sha kamar tsawon kwana 7 insha Allahu. Kamar yadda aka gani wannan sirri, insha Allahu yaro yana iya yi ma ubangidan shi haka, ubangida kuma yana iya yi ma yaron shi haka. Kamar in mutum ya ga an maida shi baya, ba a kulawa da shi, ba a yin wani abu wanda zai zama a ce shi ya samu ci gaba, to yana iya ƙoƙari ya yi ainihin yi ma ubangidan shi wannan sirri kamar yadda aka gani ‘yan uwa. Kamar yadda aka sani ‘yan uwa, wannan sirri kada a yi wasa da shi. Sirri ne muhimmi, sirri ne babba wanda aka fito da shi domin ‘yan uwa su amfana, su ji daɗi, kuma mu ma Allah ya amfanar da mu a cikin wannan sirri gaba ɗaya. Ubangiji Allah ya sanya mun yi adace, Allah shi karɓi ibadunmu. Da fatan za a insha Allah kowa ya yi sallar Juma'a lafiya. Allah shi karɓi ibadunmu kuma Allah shi karɓa mana, shi ba mu lafiya da zaman lafiya, a tare da abin da lafiya ke buƙata, abin yin hidima, albarkacin Sayyidina Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. A ga masu neman ƙarin bayani a iya tuntuɓar mu. Daga nan muke taƙaita wannan bayani. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Masha Allahu la quwwata illa billah.